Na rantse da wanda raina yake hannunsa, ya fi dukkanin shehunan da aka yi a duniya daraja. Yawun manzan Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi dukkanin malaman sunnar da suke duniya daraja. Yawunsa kawai, saboda daga jikinsa yake, albarkar da take ciki ba ta wasa ba ne ba. Ku gane wani abu, ana fa ɗaukan gashin manzan Allah a jika a ruwa a sha a warke. Dan Allah ka gwada shehunka ya ciro gashin hammatarsa ya jika maka sha. Ai abin a fili yake ko? Ka gane wai da salatin da ya fito daga bakin wannan da na wancan, wanne ne yafi? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da zan samu gashi na hamatar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi zan cinye, in lashe, in tande, in haɗe, in kora da ruwa, kuma mai kishin ya fito daga cikina.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi alillah. Dan wa, na yi magana kan wannan bidiyo a ɗaya account dina, suka je sai suka cire, suka yi report, sai aka cire muryan gaba ɗaya. Yanzu kuka shiga za ku ga guje ɗaya account din nawa, za ku ga bidiyon, amma sun yi report an cire muryan saboda sharri irin na Wahabiyawa, saboda alluran take nema ta tono garma. Magana yake akan Annabi da girman Annabi da alfarman Annabi da kadarin Annabi. Sai muka gaya musu cewa ai mu ne za ku ji wannan abun a bakinmu, mu ne za ku ji wannan abun a bakinmu. Idan ka ɗauki maganan da yake yi, yawun bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi dukkan shehunan ɗariƙa, ya fi dukkan shehunan malumansu, ya fi su daraja. Gashin kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ana iya jikawa a mutum ya sha ya warke. Ai mu muka sani da hadisan suke yi, bawan Allah. Ai mu muka sani inda waɗannan hadisan suke, kuma mu muke karantawa. A shekarun baya, Allah ya ji gan fadar bege, yake cewa Annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa. Dan Allah dan Annabi, ko masu sauraro kuma na alƙalanci a mutane a ɓangarorin nan guda biyu, su waye suka fito suna ƙalubalantar wannan magana? Dan me za a ce takalmin Annabi ya fi kowa? Mutumin da suke kalubalantar cewa takalmin Annabi bai fi kowa ba, yau ya fito yana cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawun bakinsa kaza kaza. Ai mu muka san yawun bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da albarka, saboda mu mun yadda cewa annabin mai albarka ne. Ku kuma ba ku yadda cewa yana da albarka ba. Haka malamin ku ya faɗa haifan, ya ce Annabi ba shi da albarka, wa iyazu billah. Haka ya faɗa, ya ce Annabi ba shi da albarka. Dan yanzu kuma ka zo kana gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza. Kuma saboda rashin ladabi, saboda rashin ladabi da ya tashi sai yake so dama saƙon da yake so ya isar, ya faɗi magana a yi dariya. Eh, gashin Annabi ana jikawa, kai malamin ka je jika gashin hammatan, ya cire gashin hammatan shi mana jika ya baka ka sha gani. To amma ni idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jika gashin hammatan, in na samu gashin kama hammatan zan jika, zan sha, zan cinye. Wallahi ƙarya yake, wallahi tallahi ƙarya yake. Da farko tukunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da gashi ma a hammata, babu, ba shi da shi. Ta yi watakila a munkiranci irin nasu ma ba sani ba. Gashin hammatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Annabi Allah subhanahu wataala ya dan fito mai da su anan, suka zama suka ƙara wa annabin sallallahu alaihi wasallam kyau da kwarjini. Gashin anan suka fito kwata kwata. Shi annabi ba me ya kawo? Idan zaka sifanta manzo Allah, sai ka sifanta wai shi da gashin hammata, fi sabilillah. Shehu Ibrahim yake faɗa, wuna zimu durran lafzi fi zikiri wasbihi, ina tsara lu'alu'an lafazi a cikin sifanta manzan Allah. Shehu ce wa ahsin bi wasfil badri, ka kyautata idan zaka sifanta manzan Allah, ka kyautata shi da abu mai kyau. A nan muka zo muka yi, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam takalminsa ya fi kowa, kuka ce sam. Da fadar da giran shi ya ɓaci, ya ƙara cewa to ai ba ma takalmin manzan Allah ba, murhun gidan Annabi ya fi kowa muƙami, ba ga takalmi ba. Wannan abin ya sa kuka kafirta shi. Wallahi a wajen Wahabiyawa fadar da gidan wuta ne. Wallahi tallahi, wallahi tallahi haka suke kiran shi. Muna da evidence a hannunmu, lokacin sawa ne bai ba, amma za mu saka. Sannan mu kuma da kuke maganan cewa da kake so kuna so ku kwaikwaya, Daga wajenmu, dan muna ba ku karatu kyauta, kuna so ku kwaikwaya yaya ake mu'amalantar manzon Allah, dan ku ba ku iya ba, ba ku san yadda za ku mu'amalanci manzon Allah ba, ba ku san yadda za ku faɗi girman annabin har wasu su ji shauƙi ya kama su ba, ba ku sani ba, ba ku sani ba. Wannan kuma ka riga da kama kara, ka riga dama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikinsa akwai wani abin yarwa ne? A duk abin da ya fito waste product na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani waste product na manzon Allah wanda yake abin yarwa, babu. Da fitsarin da kashin ba dai su ne waste product ba na manzon Allah duka an wannan manzon Allah wannan magani ne. An sha fitsarin manzon Allah an zauna lafiya. Mu muke karanta wannan hadisan, mu muke karanta irin wannan hadisan. An sha an zauna lafiya, har ya gaya wa wacce ta sha ya ce da ke da ciwon ciki har duniya ta daɗe. Mu za mu ga muku yadda muke malam, bari ku je da shehu muke mu'amalantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu yake cewa wala tiya kasib da kasib dai ne laini fawqahu, ina ma in zama kaman Hassan da Husaini wanda suke hawa kafadun manzon Allah. Yace wala tiya kasiddiqi laiti ka Jafari, ya za a yi in zama kaman shi Sayyidina Abubakar ko kuma in zama kaman Sayyidina Jafar Dayyar. Shehu ya ce kai waɗannan muqami ya mun nisa. Shehu ya ce wallaiti akunu al-yawma turbatu alihi, ya za a wayi gari yau ni Ibrahim al-Kaulakhi in zamo turbayan da manzon Allah yake takawa? To ba ma wai abin da ya fito daga cikin manzon Allah ba, a turbaya, ƙura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taka, wannan ƙuran ya tashi. Shehu Ibrahim ya ce ya za a yi ya zama wannan ƙuran? Saboda shi shehu a itikadin sa wannan ƙuran ya fi duniya, ya fi lahira, ya fi mutanen da suke cikinta, ya fi duk halittun da suke cikinta, ta fi al'arshi. Wallahi mun samu ga muku manzon Allah. Shehu ya ce walaiti ara kullil aminil mubashiri, ya za a yi zama asuwaki da manzan Allah yake, ba wai abin da ya fito daga shi manzan Allah, ai wannan automatic, shi wannan automatic ne, babu abin yarwa a jikinsa. To shehu ya ce ya za a yi zama asuwakin da annabi ya taba goge baki da shi? Ya za a yi zama kamar asuwaki na manzan Allah wanda ya taba goge bakinsa da shi? Shehu ya ce walaiti yawman kuntu shurbatu ma'ihi, ya za a yi in zamo kurɓin ruwa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya za a yi a ce yau a ce ni ba mutum aka yi ni ba, duk wannan girma nawa, duk wannan ƴaƴa, duk wannan daula da Allah ya shimfiɗa mun, ya zama ni ba wannan nake so ba, a ce ni da ce ni ne kurɓin ruwa, ba wai so a'a so ɗaya tak da manzon Allah ya taɓa kurɓa cikin sa, ya za ya ce Ibrahim al-Kaulakhi shine a wannan matsayin? Kuma sannan ku zo kuna ai ku bar mu da manzon Allah, ku bar mu da manzon Allah. Mu ne masoyansa, wallahi mu muka fi kusan manzon Allah. Saboda haka mu ne muka yadda duk wani abu da yake na manzon Allah, wannan abu mai daraja ne, mai girma ne, ba ku ba da kake so ka kwaikwaya ko baka iya ba, ba za ka iya ba, dole za a yi walƙiya a ganku, saboda ku ba ku yadda cewa a annabin shi ne wannan abin da kuke faɗa ba ne. Kun faɗa ne, wallahi kuna faɗa ne, ya quluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Wallahi suna faɗa ne abin da yake bakin su amma ba cikin zuciyarsu ba, ba haka zuciyarsu yake ba. Saboda haka mu za mu gaya muku mugaffali kama kara, ai kama kara da kai da ragowar ahzab, taron ahzab naku gabaki ɗaya, wallahi kun makara. Mu ne masoya manzan Allah, mu muka san yadda ake son manzan Allah, mu muke mu'amalantar manzan Allah, saboda akai shehunan mu akai suka gina mu. Shehu Ibrahim cewa bulitu bi hubbil Mustafa, ni an jarrabe ni, kowa da irin abin da ake jarabtansa, to mu an jarrabe mu ne da soyayyar manzan Allah. Wani waje kan shehu ya ce jubiltu, da naman jikina da ruwan da tsokan da jinin aka kwaba, amma fa aka cuɗanya ta da soyayyar manzan Allah. Shi yasa ko da an yi ko sama da ƙasa zai haɗu a ce mu bar son annabi, ba za mu iya ba, saboda atani hawahu qabla an a'rifa lawa. Soyayyar manzan Allah, shi ya ce ya zo tun kafin ma san zuciya. To mu ma tun haka muka tashi muka ga muna son manzan Allah, kamar yadda kuma kuka tashi kuka kuna kin annabi, to mu kuma an kwaba a skeleton mu da karankarman jikinmu ne da soyayyar annabi sallallahu.